Assalamu alaikum masu sauraron, barka da masu sake saduwa a cikin shirinmu na labarin wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora zafafan shirinmu na labarin wasanni a sanar da kai akan lokaci. A nan kuma, rahotanni sun tabbatar da cewar Manchester United za ta ci tarar ɗan wasanta, wato Marcus Rashford. Ɗan wasa Marcus Rashford, wanda ya buƙaci gajeren hutu a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, inda ɗan wasan ya bayyana cewar ba shi da lafiya. Wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fafata a daren jiya ba tare da ɗan wasa Marcus Rashford ba. Dalili shine ya bayyana cewar ba shi da lafiya, sai dai daga baya an hango ɗan wasan a gidan rawa tare da 'yan matansa. Rahotanni sun tabbatar da cewar Manchester United za ta riƙe masa albashinsa na sati 2 tare da ɗaukar hukunci a kansa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, har yanzu Bayern Munich da ɗan wasanta Alphonso Davies ba su samu kyakkyawar alaƙar sabunta kwantaragi ba akan juna, inda rahotanni suka tabbatar da cewar Real Madrid na sa ido akan ɗan wasan wanda kwantaraginsa zai ƙare. Akwai yiwuwar ɗan wasan ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a sabuwar kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Real Madrid ta sa ido akan ɗan wasan na ganin ta kawo shi filin wasa na da take fafata wasanni. A nan kuma, a hukumance Ivan Rakitic ya kammala koma Al-Shabab bayan cimma matsaya da Sevilla akan soke kwantaraginsa. Yanzu haka Rakitic ya kammala gwajin lafiyarsa a matsayin sabon ɗan wasan Al-Shabab. Ya amince da kwantaragin shekara ɗaya tare da yarjejeniyar ƙara kwantaragi. A nan kuma, mai tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Andre Onana tuni ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila. Dan wasan wanda ya je gasar cin kofin Afirka, inda ƙasarsa ta Kamaru ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Nigeria, wanda Nigeria ta samu damar cire ƙasar Kamaru. To tuni dai mai tsaron ragar ya dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a yau Litinin. A nan kuma, bayan shafe shekara ɗaya da wasu 'yan kwanaki, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Antony ya zara ƙwallo a raga. Ɗan wasan wanda ya yi fama da rashin lafiya ta zazzaga ƙwallo a cikin koma. Tun ɗan wasan ya dawo zira ƙwallo, inda ya zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙwallo a wasan da ta fafata a daren jiya a gasar cin kofin FA. A nan kuma, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya karyata rahotannin da suka fito na cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Mai horarwar ya tabbatar da cewar zai ci gaba da fafatawa Arsenal, kuma kawo yanzu bai yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba, kamar yadda mai horarwar ya bayyana. A nan kuma, daraktan wasanni na Barcelona Deco ya musanta cewar Barcelona a shirye take ta siyar da ɗan wasanta Ronald Araujo. Deco ya bayyana haka ne a yayin da ake ta raɗe-raɗin cewar ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan euro miliyan 70, kamar yadda rahotanni suka fito. A nan kuma, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da yaban ɗan wasa da fatan alkhairi ga ɗan wasa Kobbie Mainoo. Magoya bayan Manchester United suna ganin cewar ɗan wasan kawo nan da shekara 1 zuwa 2 zai kasance babban ɗan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma ya zama jagoran Manchester United. A nan kuma, Granada ta amince da ɗan wasan Facundo Pellistri a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yanzu haka ana jiran cewar a ji ta bakin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Erik ten Hag, akan amincewarsa na kuma ɗan wasan na ƙasar Uruguay ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada da ke ƙasar Spain. Rahotanni sun tabbatar da cewa duka ɓangarorin na ƙungiyoyin sun cimma yarjejeniya. Abin da ya rage yanzu shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ya bayyana cewar ya tafi ko kuma ya tsaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasa Robert Lewandowski ya gana da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi a yau.
Domin ya shawo kansa akan ya canja hukuncin da mai horarwar ya ɗauka na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Rahotanni sun tabbatar da cewar Barcelona na fafutukan neman mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona sabo wanda zai kasance a sabuwar kakar wasa mai zuwa idan Xavi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To, Jurgen Klopp shi ne mai horarwa na farko wanda ake ganin cewar Barcelona za ta ɗauke shi domin maye gurbin ɗan wasan ta, ko in ce mai horarwar nata Xavi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa na da sha'awar sayan ɗan wasa Rafael Leao mai shekaru 24, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Rahotanni sun tabbatar da ɗan wasan na da darajar kuɗi euro miliyan 175, kamar yadda rahoto suka fito daga jaridar Mercato.